Zancen ɓoye ya fito sarari kan maganar Maryam Yahaya.
A biyo mu a cikin tashar tamu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin.
Shahararriyar jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood, wato Maryam Yahaya kenan, wadda tana ɗaya daga cikin masu ƙarancin shekaru kuma jaruma ce mai tashe, wadda ake laƙani da Mariya, wadda ta sha jinya a shekarun baya har ake ganin cewa jaruman nan ba za ta kai labari ba. Kuma bayan fitowarta, abin mamaki sai ga ta ta zage ta ci gaba da yin abubuwa fiye da lokutan ma na baya.
Duk inda ka je Rabbana ya kare ka, ka dawo mini lafiya ka zo mu kasance.
Tun a wancan lokaci da take kwance ba ta da lafiya, mutane da yawa sun tofa albarkacin bakin su, inda suke ta cewa idan har Allah ya ba ta lafiya, ya kamata kuma ta shiga taitayinta, ta san abin da yake mata ciwo, ya kamata a ce ta samu miji ta aure, domin kuwa ba ta rasa manema ba. To a yanzu dai za mu iya cewa kenan nesa ta zo kusa, domin ku jaruma ta bayyana da kanta kamar yadda kuke gani a shafukanta, ta bayyana wato wanda ta fi ƙauna a duniya da ke sa ran zai zama mijin aurenta a rayuwarta, wato jarumi Shamsu Ɗan Iya kenan. Duk da dai a gurare mabambanta ta bayyana waɗannan hotuna kala-kala, ta faɗa a nan, ta nuna a can, ta sake nuna a can, wanda wannan ya samu goya baya suke ganin cewa daga dukkan alamu akwai ƙauna mai ƙarfi a tsakanin su, kuma shine wato wanda ta zaɓa a matsayin haɗin rayuwarta wanda za su yi aure. Kuma shi ma kansa jarumi Ɗan Iya bai bayyana cewa wato baya daga cikin waɗanda suke neman aurenta ba. To kuma dai menene, ku biyo mu a cikin shirinmu na gaba domin jin tabbacin wannan labari, shin da gaske ne wannan auren za a yi shi ko kuwa a'a wani shirin fim ne yasa suke ta wallafa waɗannan bidiyo nasu kala-kala haka. To fa, idan wannan shi ne karo na farko da kuka fara riska wannan tasha tamu, sai ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa a tashar mu ta ARA Digital domin samun sababbin labarai da ɗumin su na gaskiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.